Bani in dinga shafan cikin sa, cikin ka ne haka ba komai. Min ma bihi, saboda abin da yake gani tare da shi na yawa. Wa aqulu, ina ce masa, nafsi lakal fida, raina ya zama fansan ka ya Rasulullahi. Law talaffata min amnan duniya, da ka roƙa daga duniya min ma ya kutuka abin da zai ce da kai abinci, ai ba laifi ba ne. Ka roƙa mana abin da zaka ci, kana kwana ba abinci. Fa yaqulu, sai ce mini, ya Aisha, Aisha, mali wa duniya, me zan yi da duniya? Ikhwani ulul azmi, yan uwana manyan manyan annabawa ulul azmi su biyar ɗin nan. Min rasul, daga manzanni dukkan su sabaru sun yi haƙuri. Alama huwa bisa abin da ashaddu min hada, ya fi wannan tsananin da muke gamuwa da shi, sun yi haƙuri. Mamalautun shuɗe ala halihim, bisa halin su da suka je wurin ubangijin su yayi wa qadimu ala rabbihim, sun zo wajen ubangijin su, ba akraba ma lahum, ya kyautata makomansu, wa ajzala, ya gwagwa masa wa ladansu. Fa ajibni, ina samun kaina asahi, ina jin kunya in tarafa ta na ji daɗi fi ma'ishati, a cikin rayuwa na, an yi kasarafi ya gadan, a ce gobe kuma a ce ni ban yi haƙuri irin su ba, a rage ni. Kuma min shay'in, kai ma yanzu Aisha, wallahi kin gani nan ba wani abin da ya fi soyuwa gare ni mina duboki in gamu da yan uwana a lahira wa aikin layi da mala'ina. Qala, ta ce lokacin da manzo Allah ke mana faɗi mana ya kusa da rasuwa. Amma kama ba bai tsaya bai zauna ba bayan wannan magana da muka yi illa shahara, sai wata guda kadai. Hatta dukiya Rasulullah ya rasu. Wani khawfu masalun ma khawfu, ma tsoron sa ga Ubangiji, wa da'atu, da bin sa lahu gare shi, wa shiddatu ibadatihi, da tsananin ibadarsa, ala qadri an ilmihi, bisa gwargwadon sanin sa bi da ubangijinsa. Bal zalika, saboda haka ne kala ya ce bi ma hadasna cikin Abu Muhammad ibn Khattab mana hadisi qira'atan min alayhi. قال حدثنا أبو القاسم الطرابلسي، حدثنا أبو الحسن القابسي، حدثنا أبو زيد الهرمزي، حدثنا أبو عبد الله الإبرمي، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا يحيى بن سكين بن ليث عن عقيل بن شهاب عن سعيد بن مسلم أن أبا هريرة رضي الله عنه كان يقول لنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يكي kira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce, lau ta'lamu da ma a'lamu, da kun san abin da na sani na al'amarin lahira, da laifin qalilan, da dariyan ku ya karanci, wala ba kai na kun yi kuka kasirin da yawa. Zada, ya ƙara akan wannan a cikin ruwayat na an Isa a Tirmidhi, raba a wanda ya ɗaukaka shi ya ta tsoron abin da ba kwa ji. A ɗaɗe sama sama ta yi ƙara, wa haƙa laha ta yi da ya cancanta man ta yi ƙara. Ma fi ga mawali wa arba'i ya sami illa wa malaku. Duk girman saman ba wani wurin da za ka sa yatsa guda huɗu ka ce ka sa yatsa sai akwai mala'ika a wurin. Mala'ikan nan wa hukun jama'a ya ɗora goshin su sa ila lillahi ya ta'ala sujada. Wallahi law ta'lamuna, da kun san ma a'lamu, abin da na sani, la lahittum, da kun yi dariya kalilan kaɗai, wala bakaitun, da kun yi kuka kasiran mai yawa. Wa ma talazzatu min nisa'i, wallahi da na san abin da kuka sani, abin da kun san abin da na sani, ba wanda zai kwanta ya ji daɗi da mata a kan shi gida. Wala kharajtum, da kun fita, ila sukuna, kun yi manyan manyan duwatsu, tajruna, kuna ƙara, ila Allah, zuwa ga Allah. Law wajidtu law an wajidtu aw shajaratun tughdaru, ko da na yi buri aw an ni shajaratu, wai da ma ni a ce ba dan adam ba ne, da ma ni ice ne da ake yankawa. Ruwaya hadal kalam wajidtu, na yi burin, anni shajaratun, da ni ice ne tughdaru da ake yankewa. Min kauli, daga faɗin Abi Zar nafsi wa wasaq a cikin hadisin Mughira sallallahu alaihi wasallam, hatta fata salla sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi sallah, ya yi sallah nafila hatta fata hatta ma har buga gidan su